Wace ce Juwairiya? Wace ce ke? Wane ne mu? Me kika ɗauka a cikin abin da aka faɗa? Kin tabbatar da cewa ke aurenki, idan yau aka tsayar da ke ki faɗa wani abu dangane da aurenki, a ce yau ki rubuta wa kanki hisabi game da aurenki, dan girman Allah, bawan Allah, are you sure aurenki aka ce ki ba wa kanki maki, auren da zai kai ki aljanna ne? Abin da ya kamata mu fara tambayin kawunan mu kenan. Auren nan da muke yi dukanmu, da muke so mu aurar da 'ya'yanmu, muke so mu aurar da jikokinmu, wanda mu nan muke yi, idan aka ce ke ki ba wa kanki maki a game da auren, aure ne wanda kin tabbatar da cewa za ki ba wa kanki pass mark? Domin Allah ya ce balil insana ala nafsihi basira. Ki fara kanki yi wa kanki hisabi akai, ba wai ki riga gani ai wacce ma aurenta ya mutu, wacce kaza kaza. Wannan bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ku falai kaza, mu kiyaye harshe. Idan ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta, to maza nema ruwa, ruwan ma na fridge mai sanyin gaske, ka shafa wa naka. Yau muna gani da tarbiyya ta barbare. Mun san tarbiyya ba zai taɓa kafuwa ya zama mai albarka, ya zama rantsatsen tarbiyya, ko mu ce ya zama tsirtaccen tarbiyya ba, idan aure ya samu matsala. A cikin 'ya'ya wanda ake ba su riƙon 'ya'ya, wanda ake ba su, wanda Alkur'ani, wanda sunna ya kawo, babu fa riƙon kishiya. A cewa ki bar wa kishiya 'ya'yanki, ba ta cikin wanda za ta riƙe miki kishiya, sai dai kawai tana matsayin uwa ne. Amma in kika fita daga gidan auren, ki sani cewa in ta ma 'ya'yanki mugunta, kin je kina neman ta miki, yau ki koma nan, ki je nan, kin ki zama akan 'ya'yanki, to ki tabbatar da cewa za ki je gidan wasu, ki je ki bautan 'ya'yan wasu. Wannan shine baki haƙuri da naki 'ya'yan ba, amma ki tabbatar da kika je, za ki je gidan wasu ki bautan nasu. Yau mun wayi gari a cikin hidima na tarbiyya, mun waye gari a gida ɗaya, a gida ɗaya mazajenmu ma ba su isa taɓa 'ya'yanmu ba, mazajenmu ma ba su isa taɓa 'ya'yanmu ba. Malaman da suke karantar da 'ya'yanmu na boko, na addini, ba su isa su hukunta 'ya'yanmu ba. Yau mun waye gari maƙot ɗan dangin danginki, dangin babansu, ba su isa su hukunta su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana salasatu la yadkhuluna janna, ya ce mudminul khamri wa musaddiqul sihr wa qati'ur rahim. Mutane uku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa shiga aljanna. Ya ce wanda suka gaskata sihiri, da wanda suka dawwama shan giya, da wanda suka yanka zumunci. Amma yau mun waye gari ƴaƴanmu ba su san danginki ba, ba su san dangin babansu ba. Har to the extent kina ganin yau yadda aka wulakantar da marayu, a ce yau ana foundation daban-daban, ga foundation a nan na marayu, ga foundation a can na marayu, wanda da lokacin da zumunci yake da ƙarfi ba foundation. Foundation guda nawa muke da su a da lokacin da aka san darajar maraya da kimar maraya da kimar zumunci? Foundation nawa muke da shi? Dalilin shine mun sake hakkinmu da yake farilla da ya kamata mu taimaka wa 'yan uwanmu da abokan arziki, mun sake shi, shi yasa muke wahala. 'Ya'yanki ne za su kai, ki kai su ƙauye, sai ki ɗebi faro a boot, ki ɗauki soye, ki soya nama, ki sa kaya, ki sa. Ana taɓa yaran ki, kina tura baki, kina ce ai ba su saba ba, a ba su abinci, ki ce cikin su zai kumbura. Ba kunya kina gaya wa ƙanin mahaifinsa haka? Kuma wannan ƙanin mahaifin shine wanda idan babansu ya mutu su suke da hakkin riƙe wannan 'ya'yan, amma an wulaƙanta su, an gaya musu magana da ba shine ba. Kina ganin sun manta? Sun zo gidanki, kin je kin kai su wani ɗaki kin ajiye su, kina cewa baffa yaushe za ka tafi, kawu yaushe za ka tafi, in na kin cika tari, wallahi gwaggon kina da matsala. Ki tura baki, ki wulaƙanta su, kuma kina son gobe su duba 'ya'yanki. Wannan shine matsalar mu. Mu duba na zumunci. Yau ko da muke zaune a yanayin da muke yi, muna yawan ganin fifiko a bisa wasu. Kina ganin don Allah subhanahu wata'ala ya baki zani, ya baki ci, ya baki sha, rayuwar jarabawar rayuwa fa yana da yawa. Wacce baki zata ba, wanda baki zata ba, gobe shine a sama. Wa tilkal ayyam, Allah ya ce yudawiluha bainan nas. Rabo ne na Ubangiji, Allah shi yake kaso, ba mu ba ne. Wanda kika rena gobe shine sarki, shine gwamna, ita ce matar shugaban kasa gobe. Wannan mai aikin naki da wanke-wanken nan da kika rena ita ce gobe. To gaskiyan al'amari, Mu gyara tarbiyyar mu, mu yi wa kawunan mu faɗa, don gaskiyan al'amari idan muka duba tarbiyyar mu, wallahi yana da matsala. So tarin yawa za mu ce mu 'yan da'awa ne, amma wallahi wasu abubuwan da zai ki ɗauka mata ba 'yan da'awa ba ce. Wani lokacin ni dai sai in tamba kaina, anya wannan da'awa namu da gaske muke yi ko kuma a baki muke yin da'awan nan? Anya da gaske muke yi ko kuma kawai muna yi ne kawai don jama'a su shaida ce eh muna da'awa, saboda watakila kin gaji da zama a gida, kina nema ki fito ki sayar da kaya, ko kina nema ki samu freedom? Wallahi billahi mu gyara halayyarmu. Wannan shine magana na gaskiya. Mu ne da gaske first model a idon 'ya'yanmu, first model a idon 'ya'yanmu. Yau mun zo mun zauna, 'ya'yanmu ne a ce fyaɗe. Me yasa ake yawan yi wa 'ya'yanmu fyaɗe? Yadda irin namu, kowa kin yarda da shi, kowa mai aikin ki ne. Muna ganewa? Bari zan sa. Kowa mai aikin ki ne. A zo a zauna, 'ya'yanmu yanzu an waye gari za ki ɗauko mai aiki, abinda kawai ya dame ki shine kawai ta yi miki wanke-wanke, ta miki shara, ta gyara miki gida, ki riƙe wayan nan 24/7. Wallahi da aka yi lectures akan social media nan, na ƙara jin tsoron waya ni a rayuwata. Waya ya tsorata ni, asalin tsoratawa. Baki samu kin nutsu kin yi azkarin kirki ba, baki salatin Annabi na kirki ba, ke ba karatun Qur'ani na kirki ba. At the end of the day kin raba rayuwarki da abin da zai amfanar da ke. Don girman Allah mu sani cewa ba wanda zai gyara mu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu yi ƙoƙari mu gyara kawunan mu, Allah zai dafa mana. Mu sa addu'a, mu yi wa ƴan uwa addu'a, mu yi wa Najeriya addu'a. Masifa, bala'i da muke fuskanta, Allah Ubangiji ya yaye mana idan mun gyara kawunan mu. Mu fara yadda cewa muna da laifi, mu yawaita istighfari, mu yawaita sadaka, mu gyara ziyaran mu, mu mutunta ƴan uwa. In Allah yadda Allah zai dafa mana. Da wanda nake cewa fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.